Ta'ala Ubangijin talikai, wanda ya alkawali ga duk wanda ya masa da'a yana da lada mai girma a wurin sa ranar kiyama, kuma ya yi ƙyace ga duk wanda ya saba masa yana da azaba mai daɗaɗi ranar kiyama. Mun shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Duk wanda ya haɗa Allah da wani, to haƙiƙa ya ƙirƙiro zunubi mai girma, ya ɗauka ya tanada ma kansa ranar kiyama. Mun tabbatar Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Allah ka daɗa tsira da reshi da daraja da alayensa da sahabbansa da aminci da tsira. Bayan haka, ya 'yan uwa masu albarka, huɗuban mu ta yau za ta yi magana ne kan tsoratarwa akan saɓon Allah da bayani akan abin da saɓon Allah ka sabbaba ma al'ummar da suke saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duka bala'in da al'umma su ha gani, in dai su musulmai ne masu imani, to saɓon Allah ne yake jayo musu. Duk abin da muke gani, halin da muke ciki yanzu, to 90% mu muka jayo abin. Mu muka jayo da kanmu, mu muka shuka, muka ba da ruwa har abin ya isa girba. To an fara girba kuma mun fara kuka. Kuma abin takaici, abin ban haushi, halin da muke ciki yanzu nan, in mun zauna cikin jama'a, a media, a social media da sauran ko'ina, za mu yi ta wannan surutan, amma tsakani da Allah ba mu gyara ba. Wallahi ba mu gyara ba. Mashaya giya ba su bar shan giya ba daga cikinmu, mazinata ba su bari ba, 'yan caca ba su bari ba, 'yan luwaɗi ba su bari ba, masu giba ba su bari ba, masu annamimanci ba su bari ba, masu komi, babu abin da muka bari, illa in mun zauna mu kama wayo mu Allah, wayo mu Allah. To wallahi in mun zauna a irin wannan halin ba mu gyara, har abada Allah ba zai waiwaye mu ba. Dan ukuba ta yake mana saboda ababen da muke aikatawa. Dan haka, ya bayin Allah, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Jin tsoron nan kuma da aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku ku aikata. Duk abin da Allah ya umarce mu ma'aikata shine alkhairi tare da mu, shine alkhairi a rayuwar mu ta duniya, kuma shine alkhairi a rayuwar mu ta lahira. Matsawan mun ka gace da haka, to ba za mu ga mai kyau ba duniyar mu da lahirar mu. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku. Allah ya ce kada mu yi caca, kada mu yi zina, kada mu yi giba, kada mu yi shaye-shayen ƙwaya, da duk abin da ya kai nau'inta, da duk abin da ya kai na zalunci, da cin amana, da kuntata ma 'yan uwa, duka Allah ya hana, ya hane mu da aikata irin waɗannan ababen. To mu hannu in muna son mu ga alkhairi a rayuwar mu ta duniya, kuma mu ga alkhairi a rayuwar mu ta lahira. Matsawar muka ƙi hannuwa ga irin waɗannan hane-hanen, to ba za mu taɓa ganin abin da muke so ba a rayuwar mu ta duniya, bale lahira gaba ɗaya. Kuma ya bayin Allah, ku sani cewa lallai da'a, duk wanda yake mai da'a, yawa ubangijinsa da'a, to Allah ya wajabta da'a ƙarshen ta tana da abu mai kyau. Tun nan duniya, wanda ya zan mutumin kirki, yawa ubangiji ne da'a, za a ga rayuwa ta tana da bambanci da wanda ba haka ba. Allah zai sai ma rayuwa ta sauƙi ga duk irin halin da aka shiga, Allah zai ba shi kariya saboda wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Kuma za a yi ƙarshe mai kyau, ƙarshen da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata, ƙarshen da Allah subhanahu yake buƙata ga bawa, wanda idan ka yi ƙarshen ƙwarai, duk mutanen kirki, magabata, manzanni da annabawa, kowanne roƙon ya kai Allah ya sa ya yi ƙarshen ƙwarai. To duk wanda ke wa Allah da'a zai yi ƙarshen ƙwarai. Don duk abun da ka samu ko duk abun da ka yi, idan ƙarshen ka bai kyau ba, to an tashi tutar babu. Ya Allah, ka sa ƙarshen mu ya kyau. Ya bayin Allah, ku sani cewa saɓon Allah yana da wani gurbi mara kyau. Tun nan duniya in ka kalli masaɓi Allah, Allah zai cire kwarjini da haiba da zamowa mutumin kirki a huskar al'umma ciki ne. Duk mutanen kirki za su gan shi ba mutumin ƙwarai ba. Da an ambace shi ka ce, "Kai, wannan mutumin banza," ba mai yabonsa. In ma ka ji ana jin tsoro ne, to kila saboda mugunta ta da zalunci ne da cin amana ta na aka jin tsoro, ba za a yi magana ba. Amma babu haiba ta mutuntawa da karrama da al'umma za su yi masa saboda sabon Allah. Sannan kuma ba za a yi ƙarshe mai kyau ba. Wa uqubatin shani'a, ƙarshe za a samu illoli, bala'uka da Allah zai haɗa da su, waɗanda kowa zai tir, shi ma kai ne zai yi nadama bayan lokaci ya riga ya ƙure. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna bayani abin da saɓon Allah yake haddasa ma society, mujtami'at.
Al'umma in suna saɓon Allah, abin da zai faru da su, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle tabbas ɓanna ta bayyanu wadda mutane ka aikatawa a cikin gulabe da kuma saman tudu. Amma Allah ce saboda mi? Bima kasabat aidin nas, saboda ababen da mutane suka aikata. Yau in ka duba, ina ne ba a saɓon Allah? Ina ne ba a saɓon Allah? Ta ruwa a yi saɓon Allah, ta tudu a yi saɓon Allah, duk inda ba ka zato ana saɓon Allah. Saɓon Allah ya mamaye ko ina. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Sai Allah ya ce to mu ko tunda haka ta faru, za mu canza ga irin ni'ima da kwanciyar hankali da jin daɗi da sauƙin rayuwa da su kuke da shi can da kuka bi Allah, ba ku saɓon Allah ta ko'ina, kuna ƙoƙarin bin umarnin Allah, shi ko Allah ya ba ku wadata da arziki da kwanciyar hankali. Allah ya ce shi ko za mu rage wannan yanzu tun da kun kama hanyar shaidan, za mu ɗanɗana muku liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya ce dan mu ɗanɗana musu wani shashen mugun abu, saɓon Allah da suke, sai mu ɗanɗana musu wani abu wanda zai ƙuntata musu a rayuwarsu ta duniya, su kasa jin daɗi. Ya ‘yan uwa, mu kalla yanzu, ta wane ɓangare ne za mu ce muna jin daɗi? Wane ɓangare ne? Yanzu in ka kalla tun daga natsuwa, kwanciya hankali ta rayuwar ɗan adam, yau ba mu da ita, ba mu da ita. Yau in talaka hake ma ba ka da kwanciyar hankali. Yau ka kalli kana talaka, yau irin abin da za ka samu ma ka yi cehwane, duk abin da ka taɓa sai ka iske ya ƙara kuɗi. Sai in ka bashi ka sai shi yau, jibi kwana 3 ka koma, sai ka ji an ƙara mai kuɗi. Kai duk abin da ka je sai an ƙara masa kuɗi. Babu abin da adda sauƙi, babu. Kai talaka nan an ƙare da kes ɗinka, shi mai kuɗi bai damu ba, amma kai an gama da rayuwarka nan gaba ɗaya. Duk inda ka motsa babu sauƙi. Da kai talaka ne kana ansa 30,000 suna kai maka wata, to yanzu ko rabin wata ba su yi maka, ko rabin wata ba su yi maka. School fees in ka tai allunka, in ka tai sayan shinkafa ta ƙara, sayan magi ya ƙara, kuli-kuli ya ƙara, tattasai an ƙara mai, tarugu an ƙara mai, duk abin da ka tai saye, kai har da biron rubutu an ƙara mai kuɗi. Kuma albashin ka bai ƙaru ba. In ɗan kasuwa na, in baka cikin masu tsananta ma al'umma, abin da aka samu ba wani ƙaruwa yi ba. Dan su ma 'yan kasuwa suna da mugun abin da suke aiwatarwa wanda suna tsananta ma 'yan uwanmu. Za a ga an kawo kaya an tauye, an hana kowa, sai guda guda za a dinga ɗaukowa, sai al'umma sun matsu dan ka kowa ya sake ku samu sauƙi, sai a dinga saida muku da tsada. Kuma duk muna da kanmu mu muka yi. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Yau babu kwanciyar hankali. Yau ka kalli yan uwanmu, wani in ka tambayi rabo ne da kwana gida ne ya mance, ya mance, ya mance. Wani shi da iyali ne sai dai magana waya. Gida ne bai isa ya je ya kwanta ya huta ba, bai isa ba, ɓoyo ya kai. Wa ya jayo? Mu na jayo. Saboda yanzu mi? Saban Allah ya zan kawa, ya zan ado. Yau da za ka kalli wani ma ka ce mai wani ittaqillah ka bar kaza, sai ce in kai adda aljanna ka hana ni. Haka zai ce maka. Shi bai gane mu ba shi an matsalar ba, wa'anda ka yin za su sa wa'anda ba su yin bala'in ya shahe su ne, bala'in ya shahe su. Yanzu ba duk ya shahe mu ba? Wallahi duk ya shahe mu. Da can nesa muka ji ne, yanzu ha ya kawo wurinmu. Da in an ce ma Sokoto irin haka na faruwa, wallahi za ka yi mamaki. Kakanninmu da suka wuce, da an ce Sokoto za ta wayi gari irin halin da ake ciki, wallahi za su yi mamaki. Da duk Najeriya babu inda da kwanciyar hankali irin Sokoto, amma yanzu kanin gada ake ciki, duk arewa babu inda bala'i yayi yawa irin Sokoto. Sokotawa, kun canza, ku ji tsoron Allah, ku dawo ku gyara, ku bi Allah sawu da ƙafa, ku nisanci zunubai, ku zo ku riƙe Allah, ku yi mai da'a, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai yaye muna wannan bala'in, zai yaye muna wannan masibar. Amma matsawan mun ka zauna a irin halin da muke ciki, muka ci gaba da saban Allah, wallahi kullum bala'in sai dai ya ƙara ƙaruwa, ba mai iya muna magani. Wannan bala'i ne, masiba ne da Allah subhanahu wata'ala ya kawo dan ya jarrabe mu, kuma ya yi muna haka ne dan ya ga ko za mu dawo mu gyara, amma kuma mun kasa wannan, mun kasa gyarawa. Yayin an taho a ce a yi addu'a, to addu'a tana yi tabbas.
Amma kuma sai an tuba ga ayyukan da aka aikata waɗanda ba su da kyau. Don haka ya bayin Allah, Allah ya muna haka ne don ya ɗanɗana muna ababen da muke aikatawa. Ashe wannan bala'in da muke ganin ya tunkaro mu, mun haɗa tsumbul ciki ne, to mu muka jayo. Idan muna son a gyara, kowa hi tsakani da Allah, kowa hi tsakani da Allah. Kowa ya san tsakani ne da Allah, ya san inda haka ba daidai ba. Ni na sani, kai ka sani, ku kun sani, kowa ya sani. Wallahi da za mu tuba mu gyara, kowa ya gyara, mu ci gaba da addu'a cikin dare, mu tashi kuma da ikhlasi da kyaukyawan niyya, wallahi wannan abin zai zama tarihi, kuma wallahi Allah zai jaye mana shi. Amma wallahi ko addu'ar da muka yi, in mun taro na muka yi, mutum nawa ne suke tashi tsakiyar dare, daga su sai Allah, Allah ɗaya san abin da suka yi, su yi su roƙi Allah da sunaye ne kyaukyawa, kyakkyawan sunaye da siffofi ne, su roƙi Allah ya kare mana wannan bala'i. Mutum nawa ne kai? Mutum nawa ne? Mu tambi kanunmu, kada mu yaudari kanmu, mu dinga azama wasu ɗaya laihi, mu kanmu muna da laihi. Mu tambi kanunmu. Ku sani Allah baya karɓa addu'ar da ba a yi shi ba, a tsaitsaita ba, a yi takhalisi, aka tsalkake shi dan shi ɗaya ba. Wata rana, duk mai karatu yana jin labarin Hajjaju bin Yusuf as-Sakafi. Mutum ne mai tsanani, kashe mutum ba komi ba ne a wurinsa, ba komi ba ne. Ya zo harami Ka'aba, sai ya iske wani makaho riƙe da fila ta harami. Makahon sai tambi makaho, "Kwananka nawa nan?" Ya ce, "Kwana na 10." Ya ce, "Mi kake?" Ya ce, "Ina addu'a ne. Ai mami, ina addu'a Allah ya mai san min da ganina." Ya ce, "Har kwana 10 kuma Allah bai dawo ma da ganinka ba?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To bari in faɗa ma, ka san abin zan faɗa maka? Idan ni isko ka nan gobe Allah bai dawo ma da ganinka ba, sai na kashe ka. In ni isko ka nan gobe kana nan kana addu'a Allah bai dawo da ganinka ba, to zan kashe ka." Kuma wannan makahon ya san Hajjaju bin Yusuf kamar yanzu a baka kaza a baka yuka, kana jin tausan yankanta? Wallahi haka kashe mutum in kai yaji dai zai iya kashe ka, to haka yake a wurinsa. Makahon gai ce, "To duk wanda an kai can yanzu yawar gita, duk wanda an kai can yawar gita, yanzu za a addu'a." Ya zauna ya yi takalisi, ya tsalkake Allah, ya yi addu'a da gaske. Ko da sahiya ta waye, Allah ya dawo mai da gani ne. Ko da Hajjaju ya taho, "Ina yake?" Ce, "Gani Hajjaju, ni na, Allah ya dawo min da gani na." Wai kun san Hajjaju wannan magana abin da malamai suka ce ba ya yi dan ya kashe shi ba, amma ya yi kenan har kwana 10 kana addu'a Allah bai karɓa ma ba, to kenan akwai wani abu baka yi ta yadda ya kamata ba. Shi abu ne ka san nuna kenan. To dan haka yanzu da ya ce zai kashe shi, kowa na son rayuwa, ya tsaya da gaske yayi, sai Allah ya dawo mai da gani ne. Haka muke don Allah, ruwan ga bala'in da ya tunkaro mu, haka muka addu'a tsakani da Allah? Wallahi wani tun san da wanga bala'in in ya taba tashi ya yarka abi ya daga hannu ya roki Allah tsakiyar dare, gashi nan sai dai an hito ana hira, yau an kashe mutum kaza, an kona mutum kaza, wayo mu Allah, wayo mu Allah. Wani mataki ka ɗauka? Sai kai ta ganin laihin wasu wasu, kai mu ga laihukan kanunmu. Da haka ya bayin Allah, mu tashi mu gyara. In mun kai haka, Allah zai taimake mu, kuma Allah zai kawo mana gyara. Banna cikin ƙasa ita take kawo mi masibu, kuma tabbas musibu in sun taho ta wannan hanyar, Allah bai ɗage su sai an gyara. Allah bai ɗagewa sai an gyara. In Allah ya kawo muku jarrabawa, ya kawo muku intikami na wani abu da kuka yi, ya aiko azaba, to ba ya ɗage wannan abin sai an tuba. Don haka idan mun tuba, mun taho mun gyara ga ayyukan da muka yi, ya ƴan uwa masu imani, kada mu yi koyi da waɗanda a tare da mu waɗanda ba musulmai ba. Ma'aikatan gwamnatinmu, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci. Ƴan kasuwanmu, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci. Malamanmu, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a mu'amalarmu, a komi namu, mu tsaya mu gyara. Wallahi in mun yi haka, Allah zai taimake mu. Duk hanyar da muka ganin sabon Allah ta, mu yi ƙoƙari, mu yi iya ƙoƙarin mu, mu tunkari Allah da addu'a, Allah zai maye mana, Allah zai isa muna. Ba wa'anda ka yi ba komi ba ne a wurin Allah, ba kowa ba ne, ba su kai sun ka kawo ba. An yi wa'anda suka yi su kuma Allah ya kare da su, yau sai tarihi bale su. Amma mu ne aka jarrabawa kuma mun kasa ganewa. Mu dawo ya bayin Allah, Idan mun dawo, Allah zai taimake mu. Ya bayin Allah, daga cikin masibu saɓon Allah in ya yawa, Allah zai aiko muku cutuka masu wuyan magani. Daga cikin illar saɓon Allah, yana sa zuciya ta bushe. Zuciya ta yi me? Kai yanzu in babu zuciya, babu bushewar zuciya, wani wanda ka cewa har sallah ya kai, wai har masallaci yaka zuwa, wai har mauludi ka kira a te ayi maulidi. Mutane ne ka zuwa da jarirai da mata masu ciki da mutane, a kunna musu wuta su ƙone. Don Allah, in ba bushe zuciya, mai imani na iya wannan? Sabon Allah kan haka. Duk wanda ka sabon Allah, imani bai zama cikin zuciya te, komai yana iya yi. Shi yasa za ka ga mu da kanmu na mu haka shi kanmu. Ai ba wasu na ba, ba mu na ba, mu ne. Ba wasu na aka aiko ba, mu ne da kanmu muka halba ƴan uwanmu, mu kame su, mu riƙe su, mu yi taba duk abin da aka yi muna da kanmu da kanmu muka yi. Don haka ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu gyara. In mun gyara, Allah zai gyara muna. In ko muka doge akan haka, to shi Allah ba abin da ka cuta masa. Kuma wallahi muka doge ga irin wannan rayuwar da ake ciki, to zuwa shekara 2 baka san wa'annan ba, wallahi baka san wa'annan ba. Dan ƙura ta hawa da tasowa, tun kana ji nesa har ta hawa da tahowa kusa. Dan yanzu ya kai ba ko kuɗi na aka buƙata ba, a kashe ku kawai. Dan haka Allah ka yi mana magani, Allah ka yi mana mahita, Allah ka ba mu ikon tuba akan kurakuranmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, mun tuba gare ka. Allah ka yafe mana kurakuranmu, mun tuba gare ka, ka yafe mana irin wannan bala'in da muke ciki. Ya bayin Allah, kamin mu tadda sallah, akwai bayanin da ya kamata a wa al'umma na cewa kwamitin wannan masallaci, kwamitin education, sun shirya wata muhadara, ko in ce daura, wadda suka shirya akan wani ilimi mai amfani ƙwarar gaske, shine ilimin gado, wanda insha Allahu Asabar mai zuwa za a fara. Za a yi Asabar, Lahadi, sai kuma a dan ba da wani dan hutu, wata Asabar za a yi dai zama kusan shidda huɗu. Wani littafi ne akan gado, sai an karance shi gaba ɗaya, kuma bayan an karance shi za a yaye waɗannan wasu su taho, kuma an fitar da form akan ₦500 kacal, yana nan wurin Mallam Abbas yana sayarwa. Kuma akwai muzakkira wadda an bugo ko an yi photostat za a ba kowa duk wanda yake cikin wannan. Kuma da yawa bayin Allah sun ba da tasu gudunmuwa ƙwarar gaske, kuma har yanzu ƙofa buɗe take, duk wanda zai iya ba da agaji da tallafawa sai ya samu wannan kwamitin ya ba su. Kuma insha Allahu wannan daura ɗin za a ba mutane abinci kuma free, kyauta, saboda al'ummar da suka ba da gudunmuwa, dan dai ganin cewa an watsar da alkhairi, an watsa alkhairi zuwa ga al'umma. Kuma ya bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kusanci wannan ilimi. Ilimi ne mai fa'ida ƙwarai. Idan ka je kotu, kuna ganin irin yadda aka ta rigima akan matsalolin gado da sauran wurare. Ya kamata, ilimi ne da bai kamata mu yi wasa da shi ba. Abu na ƙarshe kuma da zan faɗa, insha Allahu bayan muna cikin sallah, raka'a mu ta ƙarshe, za mu yi kunuti kamar yadda al'umma suke ji ana ta kiraye-kiraye akan irin wannan. Da akwai kunutin nawazil, idan masibu sun yi tsanani to ana yin wannan kunutin. Don haka ya bayin Allah, za mu yi wannan kunutin kuma a yi amin. Ba mu san bakin wa Allah zai karɓa ba. Don Allah ya yi mana wannan bala'in da masiba. Allah ka shige mana gaba, ka yi mana maganin abin da fi ƙarfinmu. Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka tausaya mana. Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan garin namu, ka kawo mana aminci ciki. Qumu ila salatikum yarhamukum. الله أكبر.
اللهم باعد بيني. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
لا إله إلا أنت سبحانك.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم احفظ إيماننا، اللهم احفظ إيماننا، وآمن بلادنا، وآمن بلادنا. يا كاشف كل در وبلية، يا كاشف كل در وبلية، يا كاشف كل در وبلية. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا للمسلمين. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا للمسلمين، وصبرا جميلا للمصابين، وصبرا جميلا للمصابين. اللهم عليك بالمختطفين المعتدين. اللهم عليك بالمختطفين المعتدين. اللهم عليك بهم. اللهم خذهم من حيث لا يعلمون. اللهم خذهم من حيث لا يعلمون. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل هلاكهم بينهم. اللهم اجعل هلاكهم بينهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. وكل من له يدا فيهم يا عزيز يا قهار. وكل من له يدا فيهم يا عزيز يا قهار. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء وشر فاجعل كيده في نحره. اللهم اجعل كيده في نحره واشغله بنفسه اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.
سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك. اللهم
الله أكبر. الله أكبر.
اللهم إنك عفو يا الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
تحيات الله، الصلاة الله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.